A yanzu haka a Jos ana fama da sanyi sosai, amma a garin Legas abin ba haka yake ba. To me yasa ake samun bambancin yanayi a garuruwa daban-daban? Wani ƙwararre a fannin ilimin taswira da yanayi, Farfesa Bala Ibrahim Ɗanƙani a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto, ya bayyana wa DW Hausa cewa ana samun wannan bambanci ne saboda dalilai da dama. Na farko, harmattan iska ce mai sanyi da bushewa wadda ke kaɗawa daga hamadar Sahara zuwa Afirka ta Yamma. Saboda haka, jihohin Arewa kamar Borno, Yobe, Katsina da Sokoto, kasancewarsu kusa da Sahara, suna jin sanyi mai tsanani tare da ƙura. Amma jihohin kudu kamar Legas da Rivers suna nesa, don haka sanyin ke da sauƙi. Na biyu, jihohin Arewa na fuskantar harmattan na dogon lokaci, yayin da jihohin kudu, musamman na bakin teku, ke samun iska mai danshi daga tekun Atlantika wanda ke rage tsananin sanyi. Haka kuma motsin intertropical discontinuity, wato layin raba iska, na da tasiri. Idan ITD ya motsa kudu, yanayin sanyi na ƙara tsananta a arewa da tsakiyar ƙasa. Amma idan ya koma arewa, yanayin na hunturu na raguwa da wuri a jihohin kudu. Bugu da ƙari, yanayin ƙasa ma na da muhimmanci. Wurare masu tudu kamar Jos Plateau na fuskantar sanyi mai tsanani saboda tsayinsu, yayin da ƙananan wurare da bakin teku ke jin sanyi kaɗan. A ƙarshe, tsirrai da ayyukan ɗan adam ma suna ƙara bambanci. A arewa, ƙarancin tsirrai da sare itatuwa na ƙara yaɗuwar ƙura da tsananin hunturu, yayin da a kudu dazuka da danshi ke rage tasirin sanyi. To a inda kuke fa, shin akwai sanyi a yanzu ko a'a? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.